Ba za a ce ba wannan matan ba, amma sai kaɗan akwai su, suna Allah ba a rasa su, ga sunan birjit. Haka kuma idan ka dawo wajen baiwa, kaga baiwa ba mai baiwa irin Annabi. A ce wani na baiwa, wani na baiwa. Wani mutum shi ya zo ya zauna ta dama inda Annabi yake zama. Shi ya ji an ce in dai ka zauna ta dama Annabi, in Annabi zai fara kyauta, na dama yake ba. Sai yana zaune, sai aka kawo ma Annabi hadaya, kwanduna na zinare da azurfa. Annabi ya ɗauka ya raba duk. Ya ga Annabi ya rabar da wajen kwando uku, aka sake kawo, Annabi ya raba. Sai ga bai samu, sai cika. Amma manzon Allah da wani lokaci kyautar shi na da daɗi, wani lokaci kuma ba daɗi. Sani na kusa da shi yana kiran na nesa yana ba. Yana nan zaune akan haka, sai aka kawo ma Annabi kwando kwando. Sai Annabi ya dube shi ya ce, "Wani, zo mana, kana so ko?" Sai ce, "Eh." Annabi ya ce, "Ɗibi, na baka." Ya ɗiba, ya ɗiba. Annabi ya ce, ya je ya ɓoye, ya dawo. Annabi ya ce, "Wani, zo ka ƙara." Ya ƙara, ya ƙara. Ya je ɓoye, ya dawo. Annabi ya ce, "Ƙara." Sai ce, "Ya Rasulullahi, na tuba, wallahi na tuba, daga yau ba zan ƙara ba." Annabi ya ce, "Me kai?" Ya ce, "A'a, ai na zarge ka a zuciya na." Annabi ya ce, "To ni ban san kai ba, wannan naka ne." To ka dubi babban Annabi Abbas. Abbas ne yana zaune, sai aka kawo ma Annabi dukiya daga Bahraini. Sai Annabi ya ce, "To yau ya Rasulullahi, wannan dukiyar mu za ka raba. Idan an kawo abu sai ka ba na waje, mu yan gida ba ka ba mu. Saboda haka yau mu na waje muna, mu na gida muna so." Annabi ya ce, "Baffa, me za ka yi da shi?" Sai ce, "Ba ruwanka, ni dai ina so." Annabi ya ce, "To zo ka ɗiba." Abbas ya ɗiba, ya cika jinin, ya ciro mayafin shi, ya ɗiba, ya ɗiba. Da ya cika mayafin shi da shi, ya cika, ya cika, sai jawo gefen mayafin nan, ya jawo nan gefen, ya haɗa bakin mayafin, ya yi, ya yi, ya ɗaga, sai kasa. Sai Annabi ya ce, "Ban fa ɗauki mana." Ya ce, "Na kasa ɗauka." Sai Annabi ya ce, "Ka rage mana." Ya ce, "Ba zan rage ba, ni sai na kai shi gida." Sai yana jin abin ki kamar kare ya ja gawa. Annabi ya ce, "Ba wannan na akwai kwaɗayi." Kaji yadda Annabi ya ɗauka ya bashi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya ba ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ya ɗauka ya bashi. Shi yasa Shehu Ibrahim yake koyi da Annabi wajen kyauta. Annabi yake kyauta. Yasa wani malami yake mashi yake buga misali da Shehu Ibrahim, yake cewa, "Tarahu iza ma ji'ta mutahallilan ka annaka tulihi allazi anta sa'ilu." Zaka gan shi ne idan ka zo roƙo a gurin shi, shi da zai baka, murnan da zaka yi shi zai yi, ba kai ba. Murnan da zaka yi shi zai yi. Saboda haka ya kamata mu ɗauki halin Annabi wajen haƙuri, mu ɗauki halin Annabi wajen zumunci, mu ɗauki halin Annabi wajen kyauta. Wannan ya kamata gare mu, mu ɗauki wannan. Mun gode ma Allah da ya mana baiwan Annabi. Ko da yake yanzu gashi mu yan Tijjaniya da aka ƙi jinin mu a duniya yau, duk inda za a nemi masoya Annabi sai dai mu almajiran Shehu Tijjani, mu ne ake samun Annabi a gurin mu. Domin yau duk inda za ka je maulidi sai dai ka ji an ce yan Tijjaniya. Ai kaga wannan kyakkyawan shaida ne. Ko a lahira kuma haka za mu tashi, za mu je lahira ne da son Annabi sallallahu alaihi. In ana maulidin Annabi za mu yi a lahira. Wani ma yana cewa wai a lahira ma sai an ga maulidin da Allah zai yi, domin bukatan Allah ya daɗe tun wanda ya fara shiga kabari har sai na ƙarshe ya shiga. Allah ba zai tada kowa ba sai na ƙarshe ya shiga. Idan an je lahira, Allah zai nuna ma kowa a lahira, ba kun ce ba ku san Muhammadu ba, yau ga Muhammadu. Allah zai nuna ma kowa Annabi a lahira. Shi yasa Annabi ya ce, "Annasu nuwamu hatta idza matun tabahu." Kowa na bacci ne, ba zai gane an aiko ni na zo na wuce ba, sai mun je lahira. Annabi na cewa duk wanda ya san ni ya san ni a Muhammadu, bai san ni Ahmadu ba. Ahmadu sai mun je lahira sannan za ka san ni. Duk wanda ya je lahira zai je tsirara ne. Annabi ya ce duk wanda ya zo filin kiyama zai same ni da riga a jikina. Kowa zai je tsirara ne, amma ni ina sanye da riga. Har Annabi ya faɗi wasu za su zo riga na jikinsu, har Annabi Musa yana ciki, suna da riga, haka za su tashi a ranar lahira.